Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Kalisa ta yi maza-maza ta ɗora sanwa ba tare da ɓata lokaci ba, kuma ba tare da tunanin abin da zai je ya dawo ba na dangane da maganin da Umar ya bata. Ba ce tunanin irin illan da maganin zai iya kawo musu a cikin gida ba. Na buɗe maganin, na zuba har ina tunanin shin duka zan zuba ko ko in rage. Can wata zuciyar ta ce maza ki juye shi duka kowa ya ci, saboda su ji son Umar ya harbe su. Har da waɗannan masu taurin kan, ina nufin Yaya Hashim da Yaya Bilal. Cike da nishaɗi na zuba musu shi duka a cikin girkin. Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Gani kawai nake yi kamar an fasa auren, haka nake ji a cikin zuciyata. Nan da nan na haɗa komai da komai, na shirya akan dining table, na shiga wanka. Ina cikin shiri momi ta dawo. Na yi maza na gama shiryawa na fito, da sauri na ce, oyoyo momi, sannu da zuwa. Ta ce yauwa ummi, wash Allah na gaji. Ana rana. Na ce sannu da zuwa. Ya rana? Ta ce min lafiya ƙalau. In kawo miki abinci ne? Ta ce a'a, ki bari sai na yi sallah tukunna, sai in zo in ci. Ta miƙe tana tafiya. Kana na ce momi, me ke damun Yasmin ɗin? Ta ce ki bari kawai, wallahi zazzaɓi ne da malaria ya tasa ta gaba. Na ce to Allah ya sawwaƙe. Ta ce da ni amin. Ta wuce domin ta je ta yi sallah. Duk hankalina na kan dining table ɗin. Farin ciki ya cika ni. Na ƙosa in ga an taru ana cin abincin nan. Haba can bayan kuwa da ummi ta idar da sallah, na fito na gansu duk sun hallara a kan tebur. Ana ta faman kwasan girki. Ni kam tsabar daɗi da ya lulluɓe ni, na kasa cin abincin. Na tashi na wuce ɗakina. Da sauri na ci gaba da murna ina tsalle ina faɗin Allah na gode maka. Na yi tsalle na yi murna, sa'an nan na yi dariya. Na ce o ikon Allah, Umar mugu ne, ya san kan dukkan wani cuta. Ni da shi sai dai in ce Allah ya isa, Allah ya yi min sakayya akan abin da ya yi min. Ba a yi kwana 3 da cin abincinsu ba, kowa ya gigice. Dadina ya kiran iyayen Nazim ya maida musu dukkanin kayan da suka kawo gidanmu, ya ce gaskiya su yi haƙuri domin shi ba zai yi wa 'yar shi auren dole ba. Tunda ta ce ba ta so, to gaskiya shi ma baya so. Nazim ya yi haƙuri, Allah ya bashi wata. Su yi haƙuri, gaskiya ba zai iya bata wanda ba ta so ba. Dama ita ta kawo shi, ta ce tana son shi, to yanzu kuma ta ce ba ta so. Allah ya haɗa kowa da rabon shi na alkhairi. Iyayen Nazim sun ji zafin abin da aka yi musu sosai. Wannan cin mutuncin da me ya kama. Sun caccaka wa daɗi baƙaƙen maganganu tunda ya zama tsohon zamani, domin abin da ya musu ya yi musu ciwo sosai. A ce an fasa biki kwata-kwata sauran kwanaki 7, wato sati ɗaya, ransu ya ɓaci sosai domin an yi cacan kuɗi sosai, an gayyaci mutane daga ƙasan waje har zuwa nan Najeriya. An yi cacan baki sosai da iyayen Nazim. Dad dai ya ce ba zai yi ma 'yarsa auren dole ba, tunda ta ce ba ta so, to gaskiya shi ma baya so. Kowa ya yi haƙuri. Suka ci gaba da faɗin baƙaƙen maganganu har ana shirin ba wa hammata iska. Da ƙyar dai aka janye su suka bar gidan cike da haushi. Wannan wulaƙancin da me ya kama, gaskiya ba za su taɓa yafe musu ba. Suka dawo gida cike da ɓacin rai da tashin hankali. Aka kirawo Nazim aka masa bayanin duk abin da ya faru. A take Nazim ya faɗi sumamme, hankalinsu ya ƙara tashi. Aka kwashe shi aka kai shi asibiti. Bayan da ya farfaɗo, Kawai sai ya runguma mahaifiyarsa ya ƙara fashewa da wani irin kuka mai ɗaukan hankali. Kuka yake yi sosai kamar wani ƙaramin yaro. Abba ya dinga shafa bayansa alamar lallashi yana faɗin, amma abin da aminin nan nawa ya min bai kyauta min ba, kuma bai yi min adalci ba. Sai dai in ce Allah ya saka min, Allah ya masa yadda ya min. Nazim ya ƙara runguma abbansa ya ci gaba da kuka. Abba ya ci gaba da lallashinsa. Nazim, kaga abin da babanka yi mana ko? To ka yi haƙuri, ka bar su da Allah. Allah zai maka sakayya. Kuma ina son ka zama mutum mai yadda da ƙaddara. Ka ɗauka Khalisat ba matanka ba ce, kuma ka ɗauka hakan shine zai zama alkhairi a gare ku gabaki ɗaya. Ka lazumci addu'a, zuciyarka za ta yi maka sanyi. Idan ka riƙe wannan addu'an, tana maganin musiba kala daban-daban. Idan ka tuno da abin, sai kai ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ƙara da Allahumma ajirni fi musibati wa kalifni khairan minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin musiban da ya samu bawa idan ya riƙe wannan addu'an zai musanya masa da abin da ya fi zama masa alkhairi. Abba ya ce, ka ji ko Nazim, ka lazumci addu'o'i, su kaɗai ne mafita a gare ka. Allah zai kawo maka sauƙin al'amarin. Ya shiru, ransa na masa suya, ko da yake dama shi yana ji a jikinsa wannan auren da ƙyar ne zai yiwu. Khalisat ta cuce shi kuma ta yaudare shi, amma babu komai, Allah zai masa sakayya. Daidai lokacin Umma da ƙannin Abba maza da Usman suka shigo. Usman idanuwansa ya jajir, alaman ya ci kuka ya ƙoshi. Ta matso dab da shi ta ce, sannu Nazim, ka yi haƙuri kaji, ni kam abin da momi ta yi min ba zan taɓa yafe mata ba, kuma har gida na je na yi mata cin mutunci sosai. Wannan wulaƙancin da me yayi kama, Allah ya isa, wallahi sai Allah ya bi mana kadinmu. Sai da muka gama shirye-shirye mun gayyaci baƙi har sun fara zuwa, sa'annan a ce mana babu maganan aure. Abba ya ce, ni ma abin da ya min ciwo kenan. Ni Alhaji Suleiman zai ma haka? Duk abutan da ke tsakaninmu da shi bai ji kunyan yi min wulaƙanci ba. Lokaci guda yi watsi da amintakan da ke tsakanina da shi. Ya manta irin halaccin da na yi masa a rayuwa, ya wulaƙanta ni. Ya kaɗa kansa, idanuwansa cike da hawaye, ya ce, amma babu komai, na bar shi da Allah, in Allah ya yarda, Allah sai ya yi mana sakayya. Umma ta hau kuka tana faɗin, Allah ka saka mana, Allah sun ci amanar mu, Allah ka yi musu yadda suka yi mana. Dama haka rayuwa take, ka yi wa mutum rana, shi kuma ya yi maka dare. Mutum kenan, ɗan adam butulu. Abba ya ce, gashi duk mun sanar, mun raba goron gayyata, gidajen rediyo, gidan talbijin, katin biki, duk mun raba wa mutane sanarwa. Gashi kuma yanzu biki ya shiririce. Nazim ya shiru, ransa na ta yi masa suya, ya rasa abin da yake masa daɗi. Ji yake a sama yake ko a ƙasa yake, ya rasa gane kansa. Gashi duk abokanansa sun san zancen bikin, kai hatta wurin da za a yi launching da dina da dukkanin abubuwan da aka shirya duk an tanaje su. Ko da yake dama shi ba shi ne ya yi waɗannan shirye-shiryen ba, duk abokanansa ne su Usman su suka ɗauki nauyin waɗannan abubuwan. Yana ji a ransa shi da aure sai wani ikon Allah, tun da aka fasa wannan auren bai ji zai iya ƙara maganan aure ba. Abba ya numfasa ya ce, Nazim, me zai hana a ɗaura maka aure da 'yar gidan kawunka Nuhu, wato Kausar kenan, a haɗa ku a ƙulla auren zumunci, tun da kaga yadda abin nan ya kasance. Nazim ya shiru yana jinjina abin a ransa, shi kam har ga Allah baya tunanin zai ƙara yin aure, kuma shi baya santa, kuma shi zuciyarsa ba ta santa, ba kuma ta ƙaunan wannan yarinyan. Ba wai bata isa ya so ta bane, ba kuma dan muninta ba, a'a, duk ba dan haka ba, illa bambancin ra'ayi kawai. Kwata-kwata halinta bai yi masa ba, shi kam gaskiya baya santa. Don haka ya ɗago kansa da sauri ya ce, Abba, ba na son abin da zai ɓata zumunci. Kaga abin da ya faru da wannan yarinyan, kuma yanzu a ce za a ƙara yin wani auren zumunci, ba na son wani abu ya biyo baya, mu haƙura kawai Abba. Abba ya ce, a'a, in dai ka amince min, da izinin Allah komai zai zo da sauƙi. Nazim ya ƙara ɗago kansa ya kalli Abba ya ce, to kana ganin yarinyar za ta yadda? Ya ce, ko tana da wanda take so? Ya ce, kar ka damu da wannan, insha Allahu babu abin da zai faru. Burina kawai ka amsa min, idan ka amsa min ni na san yadda za mu biyo mu al'amarin. Ya shiru, shi dai a zuciyarsa baya ƙaunanta, ba kuma ya ƙaunan wannan auren na huce haushi da za a yi masa, amma ya zai yi, hakanan zai yi haƙuri.
Domin ya huce ma iyayensa takaici shi ma. Haka kuma Allah ya ƙadarta masa. Ya ɗaga kansa ya ce, "Abba, na amince idan kana ganin babu matsala. Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Abba ya rungume shi cike da farin ciki yana cewa, "Yauwa ɗan albarka, kai Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Yanda ka faranta mana rai, Allah ya faranta maka rayuwarka har bayan rayuwanka, Allah ya faranta ma 'ya'yan da ka haifa." Nazim ya gyaɗa masa kai alaman yaji. Umma cike da farin ciki ta miƙe tana cewa, "Kai, alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, bari mu ci gaba da shirin bikinmu kawai." Ana zuwa aka gaya ma kawun yaya Nazim, nan take ya amince, ya shiga cikin gida ya sanar da maman Kausar. Ko da aka kira Kausar a waya aka ce ta zo ana son ganinta. Nan take mabanta da mamanta suka yi mata bayani, su ma ne kawai bata yi ba saboda tsabon murna. Ta rungume mamanta tana ta murna tana faɗin, "Allah na gode maka, gara da aka yi haka, dama ni na daɗe ina son sa, shi ne dai bai amince ba, yanzu ko tunda Allah ya tabbatar da haka shi kenan, tsuntsu daga sama gashashe." Nan da nan aka hau shirye-shirye, amarya kenan. Umar ya yi min abin da ba zan taɓa mantawa ba, ya raba ni da masoyina mai sona tsakanin shi da Allah, sai dai in bar shi da Allah kawai abin da ya yi min. A cikin gidanmu babu wanda ya yi magana akan fasa aurena da Nazim. Dad ya so in kira masa Umar a haɗa aurenmu da ni da yaya Hashim. Da ya sanar da ni hakan, hankalina ya tashi sosai, domin na san Umar baya da kuɗin da zai fito a yanzu yanzu a yi aurenmu da shi, amma babu yadda na iya, haka aka yi. Na kira Umar a waya, na faɗa masa Dad ya ce ya zo yana son ganin shi a yi maganan aure domin a haɗa mu da yaya Hashim. Ya ce da ni, "To, babban magana, kin san dai yanzu bani da kuɗin aure, hasali ma yanzu bana nan a gari, ina Abuja akan wani gini da muka je yi, sai nan da sati 2 zan dawo." Ko da na faɗa wa Dad, Dad ya ce babu komai, Allah ya kai mu, bari a na Hashim kawai, in ya so daga baya sai a naku. Yau ya rage bikin yaya Hashim sauran kwana 2, gidanmu ya cika makil mutane, duk wanda ya zo bikin idan ya ji ba da nawa za a yi ba sai ya cika da mamaki, amma idan ya tuno matan mutum kabarinsa sai ya ce dama haka Allah ya kadarto. Haja ta ce, "Khalisat, sai da kika san yadda kika yi aka fasa aurenki, wallahi kin yi rashin masoyi." Na ce, "Ko Haja, ko za a ɗaura miki aure ne da shi, shin da shi ɗin ya yi miki?" Ta ce, "Tafi can ja'ira kawai, ana gaya miki ba za ki taɓa samun masoyi tamkar shi ba, kina faɗa wa mutane maganan da kika ga dama." Na ce, "Haba Haja, ai na ma riga na samu, sai dai idan baki kuma zaki min." Ta ce, "To Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Muka ce amin. Biki yayi biki, gida ya cika makil, an sha sha'anin biki sosai. Aka gama sha'anin biki aka kai amarya ɗakinta. Biki ya watse, daɗi kamar ya kashe ni, zan auri Umar, wayyo Allah. Don haka ma muka shirya za mu haɗu da shi washe gari. Ban samu na fita da wuri ba a dalilin momi ta fita, sai da ta dawo sannan na shirya na fita. Ina zuwa na tarar da shi yana zaune. Ganina ya sa shi ya taso da sanyayyen muryar shi ta doki kunne na. "Barka da zuwa." Na yi murmushi, na tsaya ina ƙare masa kallo. Shi dai ba za ka kira shi baƙi ba, shi kuma ba za ka kira shi fari ba. Ma'ana wankan tarwaɗa kenan, mai matsakaicin tsawo, yana da hanci daidai shi, a taƙaice dai yana da kyansa, babu laifi. Ya ce mu samu wuri mu zauna, ya fi tsayuwan ko? Na rangwaɗa kaina ba tare da na ce masa komai ba. Muka isa gun wasu fararen kujeru muka zauna, yana min wani irin kallo har sai da na durƙusar da kaina ina ci gaba da murmushi. Khalisat gimbiyar mata a gidan Umar. Na yi dariyan nishaɗi. Ya ce, "My love, kina burge ni." Ya ɗaga kansa yana dariya, ni ma dariyan nake yi. Na ce, "Allah ko Umar?" Cike da tsokana. Ka bari kawai, kafin a kai wannan matsayin. Ka san irin wahalan da na sha kuwa? Wallahi Umar, na sha wuya. Ya ɗago fararen idanuwansa ya ɗora a kan nawa idan ya ce, "Kai mai kyau, kin san fake kullum cikin kyau kike." Na ƙara gyara zama na ce, "Ka bari kawai, wallahi Umar, har a asibiti na kwanta." Sannan na kwashe komai na gaya masa. Ya lumshe idansa ya buɗe, sa'an nan ya kallo ni ya ce, "Khalisat, shi yasa a yaushe nake matuƙar son ki, ina son ki, ina kuma ƙaunar ki, kina kuma matuƙar burge ni. Sanda muka haɗu Na baki maganin nan, na ji shiru sosai, shi yasa na ɗauka baki amfani da maganin bane, na ɗauka kin yi auren ki ne. Zan iya ce miki da kin kuskura kin yi wannan auren, gaskiya da na rasa kaina, domin nima ina ga mutuwa kawai zan yi. Saboda kar in ji ɗaurin aurenki, shi yasa ma na bar garin Kano na koma Jigawa. Kwatsam sai ga wayanki kina gaya min an fasa aurenki. Kai, ranan na yi murna sosai, na yi kwanan farin ciki, daɗi kamar ya kashe ni. Ya faɗa yana kallo na. Na yi wani guntun dariya na ce, an fasa amma sai da aka sha wuya. Ya dafe kansa alamun tausayi, ya ce, ayya baby, kar ki damu, insha Allahu zan shayar da ke soyayyan da baki taɓa ganin irin shi ba, kuma baki san shi ba. Har sai kin yi tunanin, anya ana samun namiji iri na kuwa? Kin san ina son ki, kuma ina burin auren ki in Allah ya yarda. Na ce Allah ya yarda. Na miƙe ina kallon sa, shi ma kallo na yake yi. Na ce da shi, Umar ni zan tafi, kar dad ya gana daɗe ya fara nema na, kuma ya ce in sanar da kai yana neman ka. Ya ce to yaushe kenan kike tunanin zan je? Na ce kar ka damu, zan kira ka a waya in gaya maka. Yana tsaye har sai da na tafi, sannan shi ma ya wuce. Muna zaune a falo muna kallo. Dadi ya shigo shi da yaya Hashim. Dadi ya ce, Ummi, ki kira min mominki. Ina ƙoƙarin tashi, momi ta shigo. Ganin yaya Hashim ta ce, a a a, yau ango ne a gidan? Oyoyo oyoyo ango, lallai sannu da zuwa. Ya Hashim ya durƙusar da kansa yana dariya. Yasmin ta ce, ya Hashim, ina anta Amatullahi? Ya ce tana gida, ta ce wai yaushe za ki zo? Yasmin ta ce in za ka tafi zan bi ka. Muka yi dariya. Amina ta ce da ni ya Hashim za a tafi. Yasmin ta ce a'a, da ni za a tafi, ke kuma aka ba da hutun makaranta sai a je da ke. Momi ta ce ango ka tashi ka tafi gidanka, matarka na can na jiranka. Ya Hashim ya sosa kansa yana dariya. Dad ne ya yi bismillah muka fara cin abinci. Ango Nazim da ke kwance a kan doguwar kujera, yau kwanansa 2 kenan a gidan Usman tun da aka ɗaura auren shi bai leƙa gidan amarya ba, ya tare gidan Usman. Babu yadda bai yi da shi ba akan ya tashi ya raka shi wurin amaryarsa, amma ina ya ƙi zuwa. Yanzu haka faɗan da muke yi da shi kenan. Usman ya kalle shi yadda lokaci guda ya zube ya rame kamar ba Nazim ɗan kwalisa ba. Ya kau da kansa yana kallon wani gefe, ya ce, Allah Nazim, za mu ɓata da kai fa, zan kai ka ƙara wurin Umma in dai ba za ka tafi wurin amaryarka ba. Nazim ya ce, haba Usman, me yasa za ka yi min haka? Ka tausaya min mana, baka san abin da ke damuna ba. To don Allah ni dai ka yi haƙuri, kar ka dame ni, kar kuma ka takura min. Tunda na riga na yi rashin Khalisat, babu macen da zan so bayan ita. Khalisat ita ce matan da ta dace da ni, kuma ita nake so, ita ce wacce zuciyata take da muradi a rayuwa. Cikin wata irin murya yake magana, ya ce, Khalisat, me yasa kika guje ni? Ashe alkawarin da muka yi ma juna na ƙarya ne dama, ba za ki so na har ƙarshen rayuwanki ba. Na so ki Khalisat, kar ki guje ni, mutuwa zan yi Khalisat. Ummi, ki yi haƙuri ki dawo gare ni. Kamar wani zararre haka ya dawo maganganu marasa kan gado. Zuwa can an jima kuma sai ya miƙe ya ware hannunsa yana faɗin, Khalisat ki dawo gare ni, zuciyata za ta buga, in babu ke ba zan iya rayuwa ba. Usman ya kama shi yana faɗin, Nazim lafiyanka? Me ke damunka haka? Haba Nazim, ka yi tawakkali ga Allah mana, ko baka san kaddara ba ne. Ya kamo shi yana faɗin, wai me ke faruwa da kai ne? Amma ina baya jin me yake faɗa masa. Nan take ya zube a jikinsa yana wasu irin kalamai wanda baka sanin me yake faɗi. Jikinsa kuwa sai zufa yake keto masa. Alhamdulillahi, bayan sati 2 zan iya cewa jikinsa ya yi sauƙi, sai dai ƙarfin jiki, amma da sauƙi tunda yanzu har yana gane mutane, kuma yana cin abincin masu ciwon zuciya. A ƙarshe dai sai da aka fita da shi ƙasar waje. Rai a hannun Allah. Allah sarki Nazim, watansu ɗaya a ƙasan waje suka tarkato shi suka dawo da shi gida. Babu laifi, ya ji sauƙi, ya yi ƙiba abinsa tamkar ba wanda ya yi jinya ba. Suna dawowa aka wuce da shi gidansa, wato gidan amaryarsa Kausar. Tana kwance ta fara tunanin mijinta da ya je jinya a ƙasan waje saboda soyayyar wata 'ya mace. Jin an buɗe ƙofa ya sa mai da hankalinta ga inda take jin ana shigowa.
Ya sa ta ta miƙe da sauri ta fuskance su cike da fara'a. Nazim ne da Usman. Ta ci gaba da faɗin, "Sannunku da zuwa, sannunku da zuwa." Usman ya zauna, shi kuma Nazim bai kalli inda take ba, ya wuce inda aka gyara masa a matsayin ɗakinsa. Usman ya kalle ta ya ce, "Amarya, a yi haƙuri da mu, ga angon nan na kawo miki." Ta yi dariya ta ce, "Ba komai." Sannan Usman ya yi mata sallama ya fita. Cikin farin ciki ta miƙe ta yi ɗakinsa, tana murda ƙofar ɗakin, ta ji ƙofan a kulle ƙanƙam. Ta koma falo ta zauna ta rabka tagumi tana tunanin shin wani irin soyayya ne mijinta yake ma wannan yarinya, ko dai bata bar shi haka bane. Kusan wata ɗaya kenan suna wasar yar ɓuya, ko in ce yana ɓoye mata domin baya bari su haɗu. Da sassafe kan ta tashi barci zai yi shirin sai fice, baya dawowa sai idan ta yi barci. Amma yau ta ƙudiri aniyar ko da za ta kwana ne a falo sai sun haɗu da mijinta. Tun tana kallon TV har ta fara gyangyaɗi. Idan ta gyangyaɗa sai ta firgigit ta tashi ta gyara zama. Can barci ya fara ɗaukanta. Nazim ya sallama ya shigo gida kusan misalin ƙarfe 1 dare. Turus ya tsaya yana kallon mutum a falo, gashi TV na ta aiki. Ya tsaya yana kallon ta. Ta yi kyau sosai. Ya tsaya ya ƙare mata kallo. Hankalinsa ya tashi sosai. Tabbas ya san Kausar tana da sura mai kyau, amma kwata-kwata ba ta yi masa bane, ba ta cikin ra'ayinsa. Ra'ayin shi ya bambanta da santa. Khalisat ita ce wanda yake ganin sun dace su yi rayuwar aure. Ita ya mafarkin aura, ita ne yake mafarkin ta zamo matar shi. Sai gashi Allah bai kaddara ba, ya zai yi haka? Dole zai haƙura, dama haka Allah ya kadarto masa. Ya yi taku a hankali ya isa gunta, ya bubbuga kujeran da take kwance, ta buɗe idanuwanta tana murzawa. Ya ce, "Ki tashi ki je ɗaki ki kwanta." Abin da ya ce mata kenan, ya yi ɗakinsa ya kulle. Kausar ta yi sororo tana kallon hanyar da ya wuce, jikinta a sanyaye. Ita kam Allah ya gani, tana matuƙar ƙaunarsa, za ta iya jure dukkanin wulaƙancinsa in dai har zai so ta. Amma ta yaya za ta fara? Don ta fuskanci mijin nata ɗan jiji da kai ne. Da waya tana kwance tana game, ta ci uban kwalliya. Ta yi kyau, tana sanye da riga da wandon jeans. Wandon ya kama ta sosai. Ta yi kyau sosai domin Kausar tana da ƙira mai kyau. Sallama kawai yayi ya shigo, bai ma kalli inda take ba, ya sa kansa ya wuce. Ta yi sororo tana kallonsa. Zuwa can kuma ta tashi ta bi shi. Lokacin ya fito kenan daga wanka, yana ɗaure da tawul. Wani kuma a saman kansa yana goge ruwan da ke jikinsa. Ta ƙwanƙwasa ƙofan, ya buɗe mata, suka tsaya suna kallon juna. Suka tsaya suna kallon kallo. Shi kam kwalliyarta ta yi masa kyau sosai, har zuciyarsa ji yayi kwalliyan ta burge shi. Yayi sauri ya sauke kansa, ita kuma ta yi murmushi tana kallonsa, tana ƙoƙarin shiga ɗakinsa. Ganin haka ya kauce ya bata hanya ta wuce, tana ƙarewa ɗakin kallo. Shi ma tsaye yayi ya riƙe ƙofa yana kallonta. Ta yi murmushi ta ce da shi, "Ya Nazim, abinci na kawo maka." Ya ce da ita, "To ki ijiye, idan na gama zan ci." Ya wuce ya ci gaba da shirinsa. Har ya gama tana zaune a ɗakin tana kallonsa. Lokacin da ya gama ya juya ya kalle ta. Ta ji wani abu a zuciyarta, ma'ana son shi ya ƙara lulluɓe ta. Ya yi kyau tamkar wani balarabe, yana sanye da rigan jeans da t-shirt, ya kafa hularsa. Ganin haka ma ta ƙara faɗi a cikin zuciyarta, ya zama dole in yi haƙuri da dukkanin wulaƙancin da zai min har Allah ya sa in cimma burina a kansa. Ta dawo falo ta kashe kallon, ta wuce ɗakinta ta kwanta. Washe gari tun da asuba da ta yi sallah bata koma ba, ta shiga kicin. Cikin sauri ta gama komai, sannan ta shiga wanka, ta caɓa adanta, kwalliya mai ƙayatar da zuciya, ta zauna a falo tana jiransa. Nazim ya yi wanka ya shirya, ya ɗauko jakansa ya fito. Ganinta a falo ya sa shi ɗaura fuskansa sosai, alaman ba wasa a fuskansa. Jiki a sanyaye ta miƙe ta ce, "Ina kwana ya Nazim?" "Lafiya" kawai ya ce mata, ya ci gaba da tafiyarsa. Har ya kai bakin ƙofa ta ce, "Ya Nazim, ga abin karinka, na ƙoshi." Ya bata amsa, ya buɗe ƙofa ya fita, tamkar ta saka ihu take ji. Ta zauna a falo ta rabka tagumi, hawaye na bin fuskanta. Ta cire ɗan kwalinta ta jefar da shi, ta ce, "Wayyo Allah, wai ni me yasa ya Nazim baya so na? Mene masa?" Wata zuciya ta ce, "A'a, to ko dai baki haɗu bane?" Tamkar tana tambayan wani ne.
Ta yi wuf ta miƙe ta shiga ɗakinta, ta isa gaban madubi, tana juyi a gaban madubi, tana kallon halittar da Allah ya mata. Can ta gama juyin ta ce, "Kai, wallahi ƙarya ne, na haɗu, Allah ya min halitta mai kyau ne ma, ta ko'ina na haɗu. Kuma in Allah ya yarda, in dai muna tare da kai yaya Nazim, sai ka so ni fiye da son da kake wa Khalisat." To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa, sai kun biyo mu a ci gaban labarin. A madadin mawallafiyar littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazimi Kicin da take NDC Kaduna. Mai kula da shirin Abba Ibrahim, sai jami'in da ya ɗaukan mana sautin shirin Mas'ud Lawal Bi Karatu. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.